نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. وبعد، فيا إخوة الإيمان، إخواني في الله وإخواني في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya tare da jinjinawa sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda rayuwarmu take gudana a ƙarƙashinsa bisa ga izininsa, tare da ganin damarsa da kuma cikar ni'imarsa a gare mu. Ya ƙaddari rayuwarmu ta sake maimaituwa kawowa daidai wannan lokaci na yammacin ranar Laraba, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina, daidai da 21 ga wata na huɗu, shekara ta 2021. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dace da gamdakatar a cikin karatun da za mu gabatar, mu faɗi daidai a wannan tafsiri, kuma ya tsare mu daga kuskure. A sabon surar da muka shiga, Suratul Fussilat, a jiya mun kwana a aya mai namba ta 5, a yau kuma za mu tashi aya mai namba ta 6, faɗin Allah ta'ala: قل إنما أنا بشر مثلكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
يقول تعالى: قل يا محمد لهؤلاء المكذبين المشركين. يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم، Allah ta'ala ya ce ka gaya ma wa'annan mushrikai kafirai waɗanda suka ƙaryata game da ainihin ayoyin Allah, waɗanda muka ga labarin su a jiya, wanda aka tura Utuba ya je ya tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake masa waɗansu tambayoyi cewa kai ne ka fi cancanta, ka fi sanin ya kamata, ko ka fi alkhairi, ko babanka Abdullahi ko kuma kakanka Abdulmuttalib? Sai Allah ta'ala ya ce: kul, ka gaya musu cewa innama ana basharun mithlukum, lalle ku sani ni basharun ne, mutum ne, mislukum, kamar, bi ma'ana Ina da ƙafa biyu, ido biyu, ina cin abinci, ina noma, ina zuwa kasuwa, ina kasuwanci. Amma bambanci na da ku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ka gaya musu, shine yuha ilayya, ana yi min wahayi. Shine yasa ya bambanta. Amma siffa na ɗan adam, ɗan adam ne kamar yadda kowane ɗan adam yake ɗan adam. Amma inda Allah ya fifita shi, ya ɗaga matsayinsa da darajarsa, mala'ika Jibrilu na sauka daga wurin Allah ya kawo masa saƙon Alƙur'ani. Yuha ilayya, ana yin wahayi zuwa gurina. A cikin abin da ake min na wahayi, Allah subhanahu wata'ala yana gaya muku cewa annama ilahukum ilahun wahid, lallai ne abin bautar ku ƙwara ɗaya ne, Allah guda ɗaya ne. Fastaqimu ilaihi, ku tsayar da fuskokinku zuwa gare shi, ku bar duk wasu alloli da kuke ganin cewa in kun yi bautarsu za ku tsira. Wastaghfiruhu, kuma bayan yanzu kun watsar da allolinku, kun dawo kan Allah ƙwara ɗaya da yake sama, shi ne kun samu istiƙama a wurinsa, kuma ku nemi gafarar zunubanku na abin da ya gabata na bautan da kuka yi na allolin da suke gumaka ne. Shine wastaghfiruhu, ku neme sa gafara. Ilaihi fastaghfiruhu, fastaqimu ilaihi wastaghfiruhu, wa wailul lil mushrikin. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗanda kuma ba su koma ga Allah ba, ba su neme sa gafara ba, to azaba da halaka sun tabbata ga almushriki da mushrikai. Su waye? Ga su can gaba Allah ya faɗe su. Su ne alladina la yu'tuna zakata, su ne waɗanda ba sa ba da zakka. Malamai suka ce wannan aya asalin suran Makkiya ce, kuma ayan nan ta sauka a Makka. Shi kuma labarin zakka a garin Madina ne aka wajabta yin zakka da miƙidari na ainihin nisabi in ya kai gwargwadon kaza. Kuma ga aya 'yar Makka tana cewa wanda ba shi ba da zakka mushriki ne. To wani irin bayarwa? Sai malamai suka ce asalin zakka da sadaka ce ake sanyawa a baya, an gane, kafin Allah ta'ala ya wajabta ta ta zama wajibi a garin Madina. Wasu suka ce tazkiya ɗin nan da ake nufi shine ana nufin tsarkin zuciya da tsarkake Allah a gurin bauta, kar a haɗa shi da wani abu, ya zama tsarkaka kenan. Shi yasa kalmar zakka ai kalma ce ta tsarkakewa, tsaftacewa. Idan mutum ya cire zakar dukiyarsa, abin da ake nufi da wannan zakar shine wurin kasuwancinka ko wurin nemanka, wala Allah ka yi ƙarya ko wurin nema wata ƙamuya wuya ta shigo, to sai Allah ya kawo hanyar da cewa in ka yi wannan zakar za ta ainihin kankare maka zunubanka da tsaftace dukiyar, rashin albarkan da ke ciki za a zubar da shi. Shine abin da kake cirewa na 1 over 40. Idan mutum yana da 5 million, sai aka ce divide by 40, kuɗi za su zama naira ne dubu nawa? 250, eh? 225,000. 5 million, 225,000, haka ne ko? Na'am. So wannan 225,000 da za ka cire su ne asalin 1 bisa 40 kenan na wannan dukiyar naka. Kana cire wannan kuɗi, to wannan 200,000 ɗin nan da 25, to ya zama fa su ƙazanta ne, ƙamuya-muya da rashin abin da bai dace ba da kai a cikin neman dukiyar. Shine Allah ya ce to cire su, ka duba mutanen da suke kusa da kai, talakawan da ba su da shi, ka ba su. Kun gane? 125,000. Ok, 125,000. Half million ko?
Kowane miliyan ɗaya 25,000. 200,000.
220. Kun gane? Bai kai ba ko? Ni ma na kaman bai kai ba.
1 million 25,000.
125,000 ne? 125,000. Yawwa. Ni ma na ga yawa. 125,000.
To wannan naira 125,000 alkhairi ne ga mutum. Misali, in yana da miliyan 5, a ce mallakar sace, kuma su shekara ko yana juya su ko baya juya su, za a yi divide by 40, sai su zama 125,000. Sai ya duba waɗanda suke marasa shi na kusa da shi, sai ya ba su wannan kuɗin. To yanzu dukiyar tasa Allah ya tsabtace ta, za ta ƙara albarka kuma za ta bunƙasa. Sannan wannan da ya cire ya bayar, da a ce al'umma suna cire asalin zakkarsu yadda Allah ya ce, masu kuɗi za su cire zakka yadda ya kamata, da an samu ƙarancin talakawa a cikin al'ummar musulmi. Wani jarin shi naira 200,000 ne, a gefensa akwai makocinsa yana da kuɗi, da zai cire zakkarsa za ta iya kai ta miliyan 2. To da zai ɗauki 500,000 ya ƙara masa, alhali da jarinsa 200,000 ne, yana ƙarawa, kafin shekara ta zagayo za ka gan shi ya mallaki abin da ya kai miliyan 2. Kun gane? Wanda nisabin zakka bai wuci miliyan 2 ba. Kun gane ko? Shi yasa hikimar da Allah subhanahu wataala ya kaddara yin zakka dan a rage talauci, sannan kuma kai ma neman da kake na kuɗi na dukiyar a tsabtace maka ita, ta zama an zubar ma da zunubanka, kuma sai ta ƙara albarka. To wanda ya ce ba zai ba da zakka ba, sai Allah ta'ala ya ambace shi da suna ya zama mushriki, bi ma'ana matsayin su ɗai da mai shirka. Kaga ba ƙaramin abu ba ne. Kwarin azaba ya tabbata gare shi. Wa hum bil akhirati, kuma wanda ya kasance haka a matsayin shi game da ranar tashin alkiyama, kafiruna, yana kafirce ma alkiyama, bai gamsu za a yi kiyama ba. Domin duk wanda ya da akwai ranar tashin alkiyama ba zai natsu baya bayar da zakka ba, dan za a tambaye sa. Ga ayatan Allah ta'ala ya ce ne: innal ladzina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Na'am.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah ta'ala ya ce walladina, waɗanda suke ba sa yaknizuna dhahaba wal fidda, suke taske zinari da azurfa, dala da naira, a aji a bankuna babu zakka. Allah ta'ala ya ce to su sani suna tara ma kansu wutar jahannam. Sai an zo ranar tashin alkiyama, wannan dukiyar tasu za a maida ita ayon na wuta. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum. Ranar da Allah zai sawwara musu dukiyar ta koma kamar ayon ɗin na wuta, sai a dinga yadda ka san ana goge kayan sawa, haka za a dinga goge fuskar mutum da ainihin sasannin jikinsa. Idan mutum ya yi ƙara yana neman agaji, sai Allah ta'ala ya ce: haza ma kanastum li anfusikum, wannan abin da kuka ajiye ma kanku kenan a gida a cikin bankuna. Fa zuqu ma kuntum taknizuna, ku ci gaba da ɗanɗana abin da kuka taske ko zakka babu a cikinsa. Allah ta'ala ya tsare mu. Innal ladina amanu, lallai ne waɗanda suka yi imani da Allah, wa amilus salihat, kuma suka aikata kyawawan ayyuka, lahum ajrun ghairu mamnun. Allah ta'ala ya ce a gobe kiyama zai ba su gidan aljanna, shine ajrun, wata irin lada, gairu mamnunun ai gairu munqati'in, wanda baya yankewa. Bi ma'ana ɗan aljanna in ya shiga aljanna babu ranar da zai fita, ba zai yanke ba. Wanda ya shiga wuta shi ke tunanin cewa ya samo sauƙi a sashi aljanna, amma ɗan aljanna in ya shiga aljanna jin daɗin baya yankewa, sai dai ya ƙaru. Allah ya sa da mu a ciki. Shine falahum ajrun ne ghairu mamnun, ai fa innal minna lillahi ala ahli aljanna. Allah subhanahu wata'ala yayi ainihin Ni'imarsa ga 'yan aljanna ya ba su, illa ba wanda kuma zai shiga aljanna duk aikinka duk ƙoƙarinka sai in Allah subhanahu wata'ala ya cike mu mutum da ainihin ni'imarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani ɗan adam da zai shiga aljanna da ƙoƙarinsa na ibadarsa da azuminsa da zakkarsa da karatun Qur'aninsa. Sai sahabbai suka shiru, suka ce hatta anta ya Rasulullah, ce har kai ma ya manzo Allah? Sai manzo sallama ya ce hatta ana illa an yatagammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadl. Yace ko ni sai in Allah ta'ala ya lulluɓe ni da falalarsa da rahamarsa sannan zan shiga aljanna. Wannan ne yake nunawa sallan mutum da azuminsa da zakkarsa ba su isa su biya ni'imar gani da aka yi masa a duniya ba, ballantana su sai masa wa aljanna. Kaga kenan cika mana ne za a yi, Allah ka sa a cika mana. Amma cikon nan akwai matsala a ciki. Me matsalar shi? Akan ɗauka akan ajiye maki wanda sai ka samu wannan marks ɗin sannan za a iya cikawa, in baka samu ba babu cikawa. Sai ka kai 50 sannan za a ke sa ran to yanzu wanda ya kai 50 za a cika mai, zai samu falalar Allah da ramar Allah. Wanda bai kai 50 ba yana da 48, babu zancen cikawa. Shi yasa kuma sai ya zama tilas da wajibi mutum ya tashi ya yi wa ya aiki. Shi yasa ya kawo innal ladzina amanu wa amilus salihat, wanda suka yi imani kuma suka aikata kyawawan ayyuka. Sai ka yi aiki za ka kai level ɗin da za a yi shiga aljanna. Shi aikin naka bai sa a baka gidan aljanna, ya fi ƙarfin ka. Amma kuma akwai marks da ake sawa, in an kai wannan wuri to za ka iya cikawa ka tafi aljanna. Allah ya ba mu ikon wannan. Sallah, zakka, azumi, karatun Alkur'ani, kyautatawa, wanda su ake tarawa sai a auna mu mutum ranar tashin alkiyama. Wa Allah ta'ala ya ce wa nada'u mawazin al-qista yawm al-qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana misqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ya ce muna dora ma'aunai na adalci ranar tashin alkiyama. Sai duk aikin dan adam za a tattaro shi da alkhairi sai a dora a cikin faifai kiffa ɓangaren sikeli na hannun dama. Kun san daga cikin aikin ayyukan alkhairi hadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an nuna mai a amalu ummati, ayyukan al'umma na na alkhairi. Daga ciki ya ce na ga hatta kaya da mutum zai gani akan hanya ya ɗauki, za a rubuta masa lada. Kun gane? Ya ce kuma an nuna min ayyukan zunubai na cikin al'ummata, sai na ga hatta tofa yawu a cikin masallaci an nuna min shi yana daga cikin zunubai, saboda lokacin masallaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shi ne, kuma in mutum ya ji yawu sai ya tofar. Sai wasu ya ce in ka tofar da yawu ba za a yafe maka ba. Sai ya ce kafaratu ha dafnuha, ka haƙa rami a cikin masallacin sai ka binne shi a cikin yashi, shi kadai za a gafarta mu. Wannan sai alamta mana kenan yin kazanta a masallaci yana daga cikin wa zunubai. Yin kazanta a masallaci yana daga cikin zunubi wanda mutum zai gani a ranar tashin alkiyama. Tsaftace masallaci kuma yana daga cikin lada da mutum zai gani wa a ranar tashin alkiyama. Sai a zo sai a tara, sai a ta ɗorawa, a ta ɗorawa. Sai Allah ta'ala ya ce ma ɗan adam, wannan ayyukan ka ne na lada na alkhairi, ka yadda kai kai? Sai ce eh ya Allah. Shi wannan kuma ayyukan ka ne na zunubi, ka yadda? Eh, za mu auna maka. Idan ayyukanka na lada ya fi yawa to ka kai za ka tafi aljanna. Idan kuma ayyukanka na sharri na zunubi suka rinjaya, ba abin da za a kara maka yau ba kari. Subhanallah. A lokacin ne mutum zai dinga waiwaye ko zai ga ɗansa kusa, shi kuma ɗan yana gudu, uban shi ma yana dojewa, kowa baya so. Gashi saura maki ɗaya ka tafi ka tsallake ba za ka shiga wuta ba, ɗanka ba zai iya kara maka. Wallahi sun tallahi da akwai maki ɗaya shi ma ya ce da Allah ko za ka ƙaro ne, duk da ya tsallake amma zai nemi ko za ka ƙara masa. Sai a gwada, ana ɗorawa, wani ɗorawan farko sai kawai ya ga aikinsa na lada ya yi sama, sai murna, ya tabbatar da zai tafi aljanna. Ka san sikelin Allah ba irin namu ba ne na duniya. Mu sikelin duniya wanda ya fi nauyi shine yake yi wa ƙasa ko? To a lahira wanda ya fi nauyi kawai shi za a ga yayi sama.
Mara nauyi kuma shi zai yi ƙasa. So da haka da an dora, in ka ga lada ta yi sama, aljanna kenan, shi kenan kawai. Wani ana ɗorawa zai ga kawai ladarsa ta yi fintin kawai, ta yi sama, an gama, sai murna, sai annashuwa. Wani kuma malam ana ɗorawa ladar ya tsina ce ya kaɗanci, sai kaga zunubi da can ya yi sama, sai tashin hankali. A ranar ake tashin hankali malam, duk inda gumi yake sai ya fito waɗanda. Kun gani? Akwai wanda ana ɗorawa sai su kai 50-50, yana ya haba Allah, Allah taimaka, sai suna haka, suna haka. Wuta da aljanna ce malam, ba wasa ba. Da an yi mistake nan ya wuce shi kenan. So da dan adam zai tsaya, shi yasa Allah ya ce khashi'atan absaruhum tarhaquhum zilla. Ido ya fito turu turu, mutum yana gani ana auna masa, yana haka, yana tafiya, yana haka, sai ya tsaya daidai daidai, 50-50, shi ba dan wuta ba, shi ba dan ba. Wa alal a'raf.
وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Allah ta'ala ya ce wa alal a'rafi rijalu, akan tozan la'arafi akwai waɗansu kalan mutane, su ba 'yan wuta ba, su ba 'yan aljanna ba, suna kan wani tudu ne da ke tsakanin wuta da aljanna. Zafi da wari da hayaki daga wuta yana bugo su, kuma sanyi da haske daga gidan aljanna, suna hangen aljanna. Me suke ce wa 'yan aljanna? Eh, wa qalu ashabul jannati ne an afidu aw mimma razaqakumullah. Sai ka lam yadkhuluha, farko Allah ya ce tun ba su shiga aljanna ba, amma wa hum yatma'una, suna kwaɗayi, kai suna santi, sai su hangi su wani su ce kai wani alhaji, ko dai za ku dan turo mana yan drinks ɗin nan mai dan sanyi, dan ruwa mu sha, dan gurin ba ruwa, akwai matsala. An gane? A lokacin suna ta kallon aljanna, Allah cewa yi ne sai a kawo fuskar su a juyo da su da ƙarfi, ba ma sa so su kalli wa 'yan wuta. To sai a kamo su da ƙarfi a ce ku kalli su ma 'yan wutan. In sun kalle su sai su gaya musu cewa ne ce gashi abin da kuke gaya mana, ga su wani tun cikin jinwa, cikin jin daɗi, ashe ku kuma ga kunan abin da muke tsammani ko ba haka ba ne, ga ku cikin azaba. Nan za su ta zama a cikin wannan bala'i, zafi na samun su. Allah subhanahu wata'ala, malamai suka ce zai tausaya musu a tsawon lokaci, wala Allah shekara 50,000 ko fiye da haka. Kuma ka san kowace shekara ɗaya matsayin shekara 1000 ce ta duniya. Suna nan gurin, sai wata ranar Allah ta'ala ya ce a kwashe su a tafi da su wuta ko aljanna. Allah mai rama ne, sai a wuce da su aljanna. An gama yi musu punishment, kuma gane ba, saboda su abin da sun kai ana bara ana karuwa shinkafa da wake, sun ma amanu sun maka khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, an yi aiki mai kyau kuma an yi mummunan aiki. Saboda haka da aka auna sai ya zama 50-50. To sai Allah da ramar sai ya ce to yanzu an yafe muku, sai a wanke su, sai a kai su aljanna, su ne talakawan aljanna. Amma gidansu da za a ba su kuma ya fi duniya so 10, duka duniya a linka ta so 10, kayan alatun duniya da bene da AC da kayan jin daɗin duka sai an linka shi so 10 ya kai su wa'annan talakawa gidan da za a ba mutum ɗaya cikin talakawa. Akwai daɗi ko ba daɗi?
Akwai mana.
Malam, ka gafa abin nan siffaitawa ne muke yi, bai ma faru ba, ya kake gani in ya faru? Allah ka tsallakar da mu. Sai Allah ta'ala ya ce ne
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
Na'am.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Na'am.
فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
Na'am.
ذلك تقدير العزيز العليم.
هذا إنكار من الله على المشركين الذين عبدوا معه غيره. Wannan ayoyin Allah na inkari ga mushrikai waɗanda suka bauta ma wani Allah kuma bayansa. Tun da dalilai an aje musu sama da ƙasa da komai Allah ke yi, amma har yanzu Qurayshawa ba ku imani ba. Sai Allah ta'ala ya ce, qul ya Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka gaya musu cewa a innakum, yanzu ku ɗin nan, la takfuruna billazi khalaqal arda, kuke kafirce ma wanda ya halicci ƙasa, ku bi wanda baya ji baya gani. Za ku kafirce ma wanda ya halicci ƙasar da kuke tafiya a kai? Allah ya halicci ƙasa fi yaumaini, a cikin kwana 2. Ƙasar nan da kuke gani, faɗin ƙasa Allah kaɗai ya san iyakacin shi, kuma ƙasa bakwai ne haka, akwai wata a ƙasa, akwai wata ƙasa, har guda bakwai. Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahun. Allah ya halicci sammai bakwai, sai ce ƙasa ma bakwai. Kuma har yanzu duk haƙan fetur da zinari da lu'ulu'i da ake, ba a taɓa haƙewa aka kwashe aka kai ƙasa aka ɓulle aka kai ƙasa ta biyu ba har yanzu. Kun gane? Duk girman ƙasar nan gaba ɗayanta Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta a cikin kwana 2 ne. Aka fara halitta ƙasa, aka halicci ƙasa a cikin kwana 2, fi yaumaini. Wani kwana 2 ne? Shine an fara halittar ƙasa ranar Lahadi, ranar aka ƙare ranar mai Litinin. Allah ya halicci ƙasa ranar Lahadi, ya ƙare ranar Litinin. Kuna ganewa? Daman da sama da ƙasa gaba ɗayansu kwana 6 Allah ya halicce su. Fi sittati ayyam summa stawa ala al-arsh. Allah ya halicci sama da ƙasa gaba ɗaya a cikin kwana 6. Kuma ba wai dan ya gaji ba ne ya gagari Allah ya halicce su a kwana 6. Dan ya koya ma ɗan adam yin abu a tsari. Ba a son yin abu lokaci guda ka ce ka gama abu. Dan a koyar da ɗan adam. Allah shi kawai zai ce ma abu kun fa ya kunne, zai ce sama da ƙasa kun zama sai ku su zama. Amma sai ya bi su ya yi su a cikin kwana 6. Tarbiyya ne da karantar da ɗan adam in za ka yi abu ba lokaci guda ake zama malami ba. Ba lokaci guda ba ɗa yake zama babba har ya je ya fara taimakon ka. Tun yana koyar rarrafe har ya zo ya fara wa tashi, ai kai tsaye ba gani yaro ya fara tafiya, bittatarij kaɗan kaɗan ne har ya zo ya fara koyo har ya iya gudu. Kun gane? To Allah ya halicci ƙasa a cikin kwana 2, duk girman ƙasa a kwana 2. Wa taj'aluna lahu andada, yanzu wanda ya yi wannan aikin za ku manta da shi ku koma kuna sa masa kiyoshi, kiyoshi, kishiyoyi. Kun gane? Dan adam baya son kishiya, to ya zai samu Allah kishi? Dan adam, kun taɓa ganin sarki a gari ɗaya kamar yanzu a Kano ai sarki biyu ana yi? Ba a so, ba ya so a yi masa kishi, a ce ga wani sarki kuma ga wani sarki. Haka ne? To ina ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne ma ya ƙasar da ake kai, kuma sai a bar shi a dinga cewa da Lata da Uzza ma alloli ne. Ga ɗan adam ba abun bai ji daɗin shi ba, balantana Allah da ya halitta. Shi ne wa taj'aluna lahu andada, kuna sanya ma Allah kishiyoyi. Zalika, wanda ya halicci ƙasa bakwai ɗin nan shine rabbul alamina, ubangijin talikai.
Abinda ake ce ma alamin shine kulli ma siwallah huwa alam. Duk abinda ba Allah ba to bawa ne. In dai ba matsayin Allah kake ba, to kai bawa ne. Bawan wa? Bawan Allah. Wa ja'ala fiha, kuma Allah ya sanya a cikin ƙasa rawasiya, manya-manyan duwar wasu kamar irin su Uhudu, su ne rawasiya, manyan duwar wasu, sawabit, kafaffu. Me aikin su? Shine suna ɗaure ƙasa ne. Allah ta ni da biko dan kar ta juya ta dinga tangal-tangal tana girgizawa. Inda ba duwar wasu a bayan ƙasa, da ƙasa za ta dinga haka ne. Wallahi dutse da kake gani, shi sa Allah ta'ala ce ya ce wal jibala autada. Allah ya sanya duwar wasu su zama notice da suka ɗaure ƙasa ba ta motsawa. Da ba don haka ba za ta dinga girgizawa, mutane suna faɗawa, kullum ana mutuwa. Sai Allah ya kafe ta, ya sanya mata duwar wasu su suka ɗaure ta. Amma idan ranar tashin alƙiyama ya zo, Allah ya ce wa taral jibal tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Zaka ga manyan duwatsu, zaka ɗauka cewa a tsaye suke kafaffu, ina, yadda ka san kumfa suke, iska na ɗaukar su suna shuɗewa suna ƙarewa, yadda ka san girgije yana zubar da ruwa. Za a nemi dutse sama da ƙasa a rasa shi, zai narke, zai lalace. Shi sa ƙasar nan Allah zai naɗe ta ya kwashe ta gaba ɗaya. Yawma natwi sama.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب.
Saboda me?
كما بدأنا أول خلق نعيده.
Na'am.
وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Allah ta'ala ya ce yawma natwi sama ka tayyi sijilli lil kutub. Wannan ƙasa da kuke gani an ce bakwai ne, amma za a naɗe ƙasar nan, Allah zai naɗe ta kamar yadda mutum ne da fefa ɗinsa takarda ya mata haka. Haka za a yi wa ƙasa. Kamar yadda ka san mai takarda ya naɗe takarda, haka za a naɗe ƙasa kaf gaba ɗayanta. Allah ya ce kuma kama bada'ana awwalu khalqin nu'idu wa'adan alaina. Kamar yadda muka halicce ku a farkon lokaci ba riga, ba wando, ba kaciya, haka kowane ɗan adam zai bayyana gaban Allah. Ba wanda zai tashi da kaciya, ba wanda zai tashi da kaya a jikinsa. Kamar yadda muka halicce ku farkon lokaci, haka za ku tashi. Za mu naɗa ƙasar gaba ɗaya, ta yi datti, ta ɓaci da zunubai, za a kwashe ta a kafe ta kawai. Kuna ganewa? Wannan ƙasar da ake magana, don haka Allah ya sanya mata duwar wasu, kenan duwar wasu za a tafi da su su narke, sai a kwashe ƙasa. Wa baraka, bayan Allah ya sanya duwar wasu da suka kafe ƙasa a yanzu, wa baraka fiha, Allah ya yi albarka a cikin ƙasa. Wa qaddara fiha aqwataha, ya ƙaddara ainihin abincin mutane da dabbobi a ciki, ruwa da ganyayyaki da itatuwa duka a cikin wannan. A wani lokaci? Fi arba'ati ayyami. Tun daga da halitta ƙasan da sa ruwan da ke ciki da itatuwa da ganyayyakin da komai, Allah ya yi shi gaba ɗaya a cikin kwana 2. In ka haɗa da kwana biyun da aka halicci ƙasar, sun zama kwana nawa? Kwana 4. Shine Allah ta'ala ya ce fi arba'ati ayyami. Ƙasa da abin da ke cikin ta kakaf gaba ɗaya a cikin kwana 4 aka yi. Da bishiyoyi, itatuwa, da ainihin ruwa, da duk wani abu gaba ɗaya a cikin kwana 4 Allah ya halicce ta. Sawa'an, kwana 4 daidai, ba ragi ba ƙari. Lissa'ilina, ga masu tambaya, ya Rasulullah, in sun tambaye ka sun ce yaushe aka yi aka halicci ƙasa. Wannan kuma abin da yasa shine Yahudawa ne suka je suka taru suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka ce a je a yi masa tambaya ta kure. Kun san saboda ne? Saboda hasada. Asalin annabawa a ina ake yin su? Ana son yin su a cikin Banu Isra'ila ne. Mafi aksarin annabawan Allah, Allah ya yi su a cikin Banu Isra'ila. To, annabin ƙarshen zamani kuma sun karanta a cikin attaurarsu da Injila cewa shine annabin da ya fi kowane annabi daraja da ɗaukaka. Kuma Allah ta'ala da ya tashi cire shi, sai Sai bai fitar da shi a cikinsu ba, sai Allah ya fitar da shi a cikin Larabawa. Wannan yasa hasadan min indi anfusihim, saboda hasada sai yasa suke gaba da kiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummar manzon Allah da musulunci. Ba wai dan ba san addinin musulunci gaskiya ba ne, sun sani. To wata rana sai suka taru, kasan sun tare a garin Madina su Yahudawa. Dalilin tarewarsu shine suna son sun yi ta hijira daga kasashensu, suka ta zuwa Madina, suka cika garin Madina. Akwai Banu Nadir, akwai Banu Kainuka'a, akwai Banu Quraiza. Wannan duk Yahudu ne fa a garin Madina sun zauna, saboda sun karanta a cikin littafansu cewa annabin ƙarshen zamani area gurin za a haife shi. Da haka su ma sun zo sun zauna gurin dai don su haifo shi, kun gane, ya fito cikin 'ya'yayensu. Da Allah ta'ala ya tashi kawai sai ya fita garin Maka a cikin Larabawa, Banu Hashim. Don haka da ya hijira ya zo garin Madina, sai suka dinga yi manzo Allah tambayoyi na kure. Suka sami manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, muna so mu tambaye ka, ijtama'at Quraish, Yahudawa sun taru suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yaushe ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin halicci ƙasa? Ka ba mu labari yaushe Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ƙasa. Fasa'alatuhu an khalqis samawat, suka ce masa sama ita kuma yaushe aka halicce ta, ƙasa yaushe aka halicce ta? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba su amsa, fa kana sai ya ce, khalaqallahu al-arda yawm al-ahad, Allah ya halicci ƙasa ranar Lahadi. Kuna ganewa? Wa yawmal isnaini, da ranar Litinin. A kwana biyu aka gama halittar ƙasa bakwai duka gaba ɗayansu. Wa khalaqal jibala, ya halicci duwar wasu, yawmas sulasa, a ranar Talata duk wani dutse aka halicce shi. Kwana nawa kenan yanzu? Kwana 3 kenan. Ranar Talata aka halicci duwar wasu. Wa ma fihinna min manafi, da duk abin da na amfani a cikin ƙasa a ranar na duwar wasu, duk wani ma'adini mai amfani a ranar Talata aka halicce shi. Wa khalaqa yawm al-arbi'a ash-shajar wal ma'a wal mada'in wal ma'arim wal kharab. A ranar Laraba kuma, rana ta huɗu, Allah ya halicci itatuwa da ainihin taikuna na ruwa da komai da komai. Wannan sallama yana ba su labari. Yanzu ya zama kwana nawa? Kwana 4, ranar Laraba ke ko? Fa hazihi arba'atu ayyam, su ne kwanaki guda huɗu da Allah ta'ala ya ce sawa'an lisa'ilina, ga duk mai tambaya kaka kara kaka rage ya Rasulullah, ba su ansa kwana 4 ne, ba ƙari ba rage. Kun gane? To saura sama da zai ba su ansa, sai Allah ta'ala ya ce sun mastawa ila sama, sannan sai Allah ya nufi sama kuma. Asali da Allah ya ce wa hiya dukhanu, da saman nan ba gini ba ne, hayaki ne kawai, hayaki ce ta asali. Kun gane? Sai Allah ta'ala ya nufe ta da niyyarsa na ƙuddurawa na gina ta. Faƙala laha walil ardi, sai Allah ya yi magana da sama da ƙasa. Kun san abin da Allah ta'ala ya ce musu? Allah ya ce itiya tau'an aw karhan. Allah ya ce ke sama ki kasance yanda nake son ki, ƙasa ki kasance yanda nake so, ko dai a matsayin zaki da'a ki yanda nace ki zama, ko kuma bisa ga tilastawa in ji Allah sai kun zama yanda nake so. Allah ya ce wa sama da ƙasa. Kun san abin da sama da ƙasa suka ce? Sai suka ce ya Allah, qalata ataina ta'iina, wa ne mu ya Allah za mu kasance kamar yanda kake so, muna masu da'a. Don haka yanda Allah yake son ƙasa ta kasance haka ta kasance cikin da'a, yanda Allah yake so sama ta kasance haka ta kasance a cikin da'a. Yanzu an gama sama da ƙasa. Faqadahunna sab'a samawat, da Allah ya tashi sama sai Allah ya gina sama bakwai, sama ɗaiɗai har guda bakwai. Kun gane? Sama ta farko ita ce ake ce ma sama'u duniya, ita ce wadda ƙasan bakwai gaba ɗaya, tun daga ƙasa ta ɗaya, ta biyu, har guda bakwai, in an kwashe su aka zuba a cikin sama ta ɗayan nan ta duniya, za su zama kamar ƙwandala ne a cikin babban fili. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Kuma guda bakwai ne. Kuma Ita ta ɗayan ita ma da za a ɗauke ta a sa ta cikin ta biyu, za ta zama ita ma kamar kwandala, har a kai ga ta bakwai. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da aka yi tafiya da shi, kun san akwai abin da ake ce ma Isra'i ko da Mi'raji, suratul Isra. Isra shine asairu fil layl, shine tafiya cikin dare, shi ake ce ma Isra'i. To da daddare ne mala'ika Jibril ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce taso zo mu je yawon shaƙatawa. Da aka ɗauke shi daga Ka'aba aka tafi da shi masallacin Kudus, Falastinu, Baitul Maqdis. Kuna ganewa? Da aka je masallacin Kudus da shi kuma sai aka ƙara tashi da shi sama, shine Mi'raji. Da suka dinga yi sama har sai da aka kai gurin da mala'ika Jibril ya ce mu a nan muke tsayawa. Ya je ya gana da Allah. A cikin tafiyar da ya yi, tsawon tafiyar da yake yana zagayawa, to shine ababen da ya gani daga cikin manzon salma ya ce ya samu sama ta ɗaya ta cika, ta cika da mala'iku, babu inda za ka ɗora 'yan yatsu guda huɗu face sai ka ɗora akan mala'iku. Kuma dukkan ƙasar duniya da za a sa ta cikin sama tana zama kamar kyaro ne. Amma manzon salma ya ce wallahi ba inda za ka ɗora ɗan yatsa sai ka samu mala'ika, wani na ruku'u, wani na sujada. Atatis sama wa an ta sama ta cika. Ya ce da suka je sama ta biyu ma haka, sun je sama ta uku ma haka, har sama ta bakwai haka suka same ta tana cike. A lokacin ne Allah ya bashi sallah. Dan asalin sallah ana yi ne da safe sai faduwar rana, kuma ba wajibi ba ne. Lokacin da ya je sama sai Allah ta'ala ya ce al'ummarka za mu ɗora musu aiki, za su dinga yin sallah guda 50 in 24 hours, sallah 50. Subhanallah. Yau sallah biyar ma gashi nan muna fama da su. Ba haka ba? Da aka ba shi sallah 50, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka san yana jin kunyar Allah, bai ce kala, ya ce sai na karɓo na taho. Saukowa da zai yi sai Annabi Musa alaihi salam ya ce me aka baka, me ka samu? Ya ce Allah ya wajabta min da ni da al'umma na za mu dinga yin sallah 50 a wuni. Kenan ina ga abun ba zai wuce don 30 minutes ne, eh, kusan dai bai wuce 30 minutes. Duk 30 minutes za ka ji babala da ya kira sallah, za ka zo masallaci kai sallah. Ana sallamewa, in dai kun tsaya dan fira kafin ku kai gida kun ƙara dawowa. Kai wanda haka ofis, aikin ofis da ka fara rubutu za ka aje ƙara tashi. A gona in kai kunya ɗaya biyu za ka aje zuwa sallah. Da ya zo ya ce Allah ya ba shi sallah 50 da shi da al'ummarsa. Annabi Musa alaihi salam ya ce kaga an jarabce ni da al'umma na, wallahi ba mu iya ba, ba za ku iya wannan sallah 50 ba. In je was'al rabbaka takhfif, kuma ka roki mahaliccinka a rage muku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koma ya faɗi ga Allah, Allah a rage mu, sai aka rage kwara biyar. Ya kara dawowa. Annabi Musa ce nawa aka baka? Ya ce 45 ne. Ya ce kai ka kara komawa. Wa ma zala yuraddidu bainahu bain rabbihi wa Musa alaihi salam. Bai gushe ba ya zo gurin Annabi Musa ya ƙara komawa gurin Allah, sai da sallolin nan suka dawo kwara biyar. Da suka zo nasu da ya zo, Annabi Musa ya ce masa an rage? Ya ce eh, amma saura guda biyar. Sai ya ce kai, guda biyar za a iya ka ƙara komawa su zama ɗaya? Ya ce gaskiya ina jin kunyar Allah. Kun gani? Shi ba zai iya komawa ba. Kaga yanzu biyar ɗin nan ne ga sunan muna ta fama. Wallahi ba kowane mutum yake samun sallah biyar a cikin jam'i ba, bai yi mistake ɗin ko da ya kama ba. Allah, inda 50 ne kai da wasan yadda za a yi sallah 50. Don haka lokacin da aka gaya masa sai Allah ta'ala ya ce amma wannan salloli guda biyar suna nan ladar su ɗaya da sallah 50 ɗin da aka ba, don darajar manzo sallama da al'ummarsa. Sai aka ce to Allah ya ce wal hasanatu bi ashri amsalha ne, duk sallah ɗaya Za a ninka ta ta zama matsayin guda 10. 5 times 10 nawa? Shikenan, 50. To a cikin wannan tafiyar da yake yi, da aka tafi da shi sama, ya tarar da sama a cikin irin wannan dandazon mala'iku ta cika ta kowane ɓangare. Kun gane yawan waɗanda suke cikin sama kenan. Shi yasa Allah ya ce ba wanda ya san adadin rundunarsa sai shi kadai. Da haka ɗan adam, ko ka bauta ma Allah ko ka bauta masa, akwai masu bauta Allah kawai. In mutum ya bauta ma Allah dan kansa, in bai bauta ma kuma dan kanshi. Kun gane ko? Fakadahunna sab'a samawatin fi yawmayn. Allah ya ainihin kaddara sama ta kasance duk wannan halittu masu yawa da ke ciki da girmanta a cikin kwana 2 aka yi. Wa auha fi kulli sama'in amraha. Allah ya yi umarni ga kowace sama ta tsaya yadda yake so ta tsaya da mala'ikun da ke ciki. Kun gane? Shi yasa tsarin da Allah ya yi ma sama shine tana da kofofi. Sako baya shiga sama sai an ba da izini. Koran ɗan adam, idan mutum ya mutu, kowane ɗan adam, ko musulmi ne ko kafiri, ko ɗan aljanna ne ko ɗan wuta, sai mala'iku sun fara yi sama da ran. To ƙofofin rufe suke. In ka ga an buɗe maka ƙofa, to alaman za ka je aljanna ke. Duk wanda aka yi sama da ransa aka ki buɗe ƙofofin sama, to ɗan wuta ne. Kalla inna kitabal abrar la fi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun. Akwai fayil ƙato, rijista da ake rubuta yin aljanna, yana can sama. Duk wanda aka cire ransa za a fara tafiya da shi sama a gani, a samu a buɗe. To in an je saman nan, mala'iku sun rufe ƙofofin, an rufe, ayi ayi a buɗe, wani sai ake buɗewa, wani kuma sai a buɗe masa. In an buɗe, za a je a rubuto shi ɗan aljanna ne. Wanda aka yi aka yi a buɗe aka ki buɗewa, za a dawo da ransa. Kalla inna kitabul fujjari lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin. Allah ya ce littafi ne, rijista ne na 'yan wuta, a can ƙasa yake, ƙasan wuta. Da mutum ya mutu, in bai samu shiga sama ba a rubuto sunan shi ba, sai a je a duba a gani a littafi yanzu ana namba na nawa ne, sai a ganin mutum biliyan 500 ne, yanzu shine na biliyan kaza, sai a rubuta shi ɗan wuta, shi kenan ya shiga rijista. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kafirai wanda suka musanta Allah, suka kafirce wa Allah, ransu ba zai taɓa shiga sama ba hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Sai ina katuwar gugan nan da ake ja, raƙumi ake ɗaura mai ita ta jan ta ruwa, ita ce jamal. To in dai ta shiga hujin allura, to ran kafiri za a iya shigar da shi sama. Za ka iya sa wannan katuwar igiyar ta jan guga, za ka iya sa cikin hudan allura ya karama da ake ainihin ɗinki da ita? Ba zai yi ba. To har abada ran kafiri ba zai je sama, ƙasa za a rubuto shi. Allah ka tsare mu. Don haka wannan sama ɗin an gama gina ta, tana cike da abin da aka gina ta, sai Allah ya yi wani abu. Wa zayyana sama a duniya bi masabiha. Allah ya ce sai muka ƙawata sama ta duniya. Ina sama ta duniya? Kuna ganin ta? Eh, ai muna ganin saman duniya. Ya ake muke ganin ta? Bi masabiha. Allah ya yi mata kwalliya da fitilu, su ne taurari, annujum. Ka san baka gane wannan bayani sai idan kana ƙauye. In ka je ƙauye, ka san can ba wutar lantarki da yawa. To in dare yayi, ka ɗaga ka sama ka sha kallo, za ka ga taurari kala kala, wani yalo yalo, jajjace, sun cika sama, sai sun baka sha'awa. Allah ya ce ya ƙawata sama'ud duniya bi masabiha, da me? Da fitilu, su ne taurari. Kenan tauraro, Allah ya yi hikimar da ya tauraro na farko ya zama haske da kuma kwalliya ga sama. Ɗaya kenan ko? Na biyu, wa hifza, kuma Allah ya yi sama akwai matsara, tana da masu gadi, su ne waɗannan taurari. Tauraro da kuke ganinsa, dalili guda uku Allah ya halicce shi. Na farko dai, Allah ya yi tauraro don ya zama kwalliya ga sama. Na biyu kuma ya zama kariya, tsaro Ga shaidanun aljannu da suke takawa sama suna satoji, yastariquna sam'a wa aktsaruhum alkazibun. Allah ya ce akwai shaidanun aljannu, kun san abin da suke yi? Suna zuwa satoji a sama. Wa qalu la nadri asharrun urida biman fil ardi ko am arada bihim rabbuhum rashada. Sun ce da kai tsaye suke zuwa sama su satoji su dawo, amma yanzu sun tafi sama sai su same ta tana cike da tsaro. To akwai wani business da ake yi, kwangila da ainihin bokaye suke ba aljanu don su je su sato musu ji sama. Shi boka zai nemo aljanu, sai ga ma aljanu cewa ina so ka dinga biya min buƙata duk abin da nake so na duniya. Sai aljani ya ce masa ga condition, in ka cika wannan condition da za mu baka, duk bukatan ka a duniya za mu biya maka. Amma condition ɗin da aljani zai sa, misali, ku tsaya ku ji, zai ce masa ka samu Ƙur'ani izu 60 tun daga Fatiha har Nasu kenan ko? Sai ka samu mata waɗanda suka fara al'ada, suka fara period, ba waɗanda suka saba ba, mu'tada ba, sababbin fara al'ada. Sai ka tattaro wannan jini na al'ada nasu, ka samu sabon bucket wanda ba a taba amfani da shi ba, sai ka aje shi, kana tattaro wannan jinin, sai ka cika wannan ko ka kai rabin wannan bucket din da wannan jini nawa na al'ada wanda aka fara yi. Sai ka samu ƙur'ani izo 60, amma wanda bai da fassara a cikinsa, sai ka sanya shi a ciki, sai ya zagonye, tun da takardu ne ai kaga zai narke. To ka bar shi tsawon lokaci sai ya narke, ya haɗe da jinin da rubutun da takardun duk ya koma liquid, ya zama ruwa. Sai ka je ka yi ƙoƙarin busar da shi, ka sa ya sandare. In ya sandare, sai ka niƙe shi. Idan ka niƙe shi, ka je ka sheƙe shi ka watsar. Babu wani abu da zaka buƙata a duniya ba mu maka shi ba. Amma don Allah, duk wanda ya yi haka, me matsayin shi a wurin Allah? Ya kwashe kayansa. Shi yasa a cikin Suratul Baqara, aran makana tun Allah ya ce wala qad alimu ne.
ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allah ta'ala ya ce walaƙad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Allah ya ce shi duk wanda yayi haka da aljani ya tabbata ya sani cewa a gobe kiyama gaban Allah bai da sakamako ko misƙala zarra. Ya sayar da aljannan sani, ya yarda ya shiga wuta, duk abin da zai samu ya same shi a duniya. Don haka sun yi alkawari da aljani, kuma ya cika ma aljani alkawari. Shi kuma aljan, Allah ya yi masa wani halittarsa da namu ba iri ɗaya ba ne. Aljan yanzu ba yanzu ana gab da shan ruwa ba, to yanzu aljani sai ya tashi ya je a sha ruwa da shi a Kaba, kuma tare da shi za a yi magariba, a yi a sha ruwa, a yi buɗe baki, kuma ya zo ya tarawih tare da mu a Makka. Aljani Allah ya hore masa wannan, Allah ya bashi cin zango da sauri. To wannan abin da Allah ya masa na wannan halitta, sai mutum yake ganin kamar akwai wani abu da aljani zai iya yi. Ba abin da zai iya yi. Kun gane? Sai mutum ya koma sai ya nemi wannan alaƙa, sai ya kulla alaƙa tsakanin shi da aljani. To daga nan sai ya rabu da Allah, ya sai da aljannarsa. To tun da alƙawari ne, to sai aljani shi kuma ya ce to tun da ka cika mu, mu ma za mu cika mu. Don haka sai a gaya masa cewa yanzu aljannu suna da wani abu da suke, shine Allah ta'ala ya ce ya sa wa hifza ko taurari ana yin yula. Ba kun ga tauraro wani karan sai ka ga ya ba da dal, eh, wannan dal da tauraro yake yi shine hifza din, tsaro ne. Shedanun aljannu ne ake jefewa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka haɗa kai da wa da bokaye, suna zuwa, ɗaya zai hau ɗaya, ɗaya ya hau ɗaya, su ta tsoron su sama, sai sun je can sama ta duniya.
Sai su ji maganar da mala'ikun sama ta ɗaya suke yi tsakaninsu da mala'ikun sama ta biyu. Sai su ce, domin Allah ta'ala idan zai yi abu yakan gaya wa mala'iku irin manya su mala'ika Jibrilu suka za a aiwatar da abu kaza, za a yi iska da ruwa mai zafi da ruwa mai sanyi garin Abuja daidai ƙarfe kaza lokaci kaza. Mala'iku na sama wurin al'arshin Allah za su gaya ma sama ta bakwai, su ma su sako 'yan sama ta bakwai su gaya ma 'yan sama ta shida, har a zo 'yan sama ta biyu suna gaya ma 'yan sama ta nawa? 'Yan sama ta ɗaya. To a lokacin su kuma waɗannan aljannun da suka yi alƙawari da wa? Da boka, suna zuwa, Allah ya ce yastariquna sam'a, suna zuwa satoji me za a yi. In suka yi sama, wani sama, wani sama, sai su ji magana, sai su ji an ce ranar Talata 1 ga watan kaza za a yi ruwa mai sanyi da kankara a garin Abuja daga ƙarfe kaza zuwa kaza. Sai su faɗo, ɗaya ya gaya ma ɗaya, sai a je a gaya ma boka. To wannan bokan yanzu ya samu kuɗin shiga yanzu. Kun gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abun kwara ɗaya, sai kuma boka waɗanda mutum na zuwa gurin shi sai ya ce kai ne wane ko daga Katsina ka taso, a lokacin da ka biyo ka gaisa da wane kuma ka sayi mangwaro a hanya, abin da ke tafe da kai kaza kaza ne. Sai kai taɓa maki, wannan shaidanun aljannun da yake amfani da shi su ne suka gaya masa komai. Kun gane? Sai ya ce ba za mu yi maka aiki a yau ba, ka je sai jibi, amma zan gaya maka wani abu kwara ɗaya, za a yi ruwa a garin Abuja daidai lokaci kaza daga ƙarfe kaza zuwa kaza, kuma ruwan zai ɗauke, kuma za a yi kankara a ciki. Suwa suka ba shi labarin nan? Wannan shekarun aljanu da suke takawa sama. To in suka gaya masa gaskiya ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za su haɗa masa da ɗan ƙarya 99. Shi yasa ya ce yastariquna sama'a, suna satoji, wa aktsaruhum al-kazibun, amma mafi aksari Allah ya ce ƙarya suke haɗawa da shi. Don haka sai manzo sallallahu ya fassara ya ce yanda abun yake shine za su faɗi gaskiya ɗaya sai su haɗa da ɗan ƙarya 99. Daga shi wannan mutumin da ya zo a yanzu gaban boka zai gaya masa cewa za a yi ruwa gobe, ba za a yi maka aiki ba sai jibi, ka je ka dawo. Yana gida sai ya ji an ce ƙarfe kaza daidai lokaci kaza an yi ruwa a Abuja kuma an ɗauke. Yanzu abin da boka ya gaya masa ya zama gaskiya ko bai zama ba? Kana tsammani in boka ya ce ya kashe ɗansa ba zai kashe ba? To daga nan sai boka ya kwararo masa aljanu, sai su gaya ma boka ƙarya 99, shi ma sai ya ta faɗa mai, sai ya ta faɗa ma mutane. Duk lokacin da ya faɗa ya ka zo ka ce to ai abin da ya yi ba, sai ya ce ya kai amfani da abin? An ce ya sa zuma, wace irin zuma ce ka yi amfani da ita? Sai ya ce zuma ce aka ɗebo ta daga cikin bishiya. Sai ce kash, ai ta dutse aka ce. Kuna ganewa? Don haka a lokacin da yake nemo wannan satar jin, to mala'iku sun yi sama, sai Allah ya jefe su, ya sa mala'iku su jefe su da tartsatsi na wuta na abin wannan ainihin tauraro gaba ɗaya, sai su narke su ƙone, wasu su faɗi ƙasa, wasu su mutu nan take, wasu su zama guragu, wasu nan take in sun faɗo wani ya faɗa cikin bola, wani ya faɗa a bayanka. Da haka ya so da ido ɗaya ya ƙone, damun yana jin takaici da haushi, kana shiga bayi ba kai addu'a ba sai ya shiga jikinka, ko matarka ta shiga bayi ba ta addu'a ba sai ya shiga jikinta, sai a ta fama. Kuna ganewa? Shi yasa abun zai baka mamaki, dukkanin aljanin da tura ma mutum akai yana da wahalar sha'ani in sihiri aka haɗa aka tura ma ɗan adam, domin alƙawari ya yi da boka, boka ya cika nashi alƙawari, ya kafirce ma Allah, ya tabbatar da ya kwashe kayansa gaban Allah. Shi kuma ya ce zai cika masa alƙawarin duk abin da yake so a duniya za a yi, za a yi. Kun gane? Da haka in an tura shi duk bala'i, sai dai in mutuwa zai yi ya mutu, amma sai ya yi abin da aka ce. Kun fahimta? Sai Allah ya wurga su, shine bi masabiha. Allah ya sanya taurari sun zama abun haske a sama, sannan kuma sun zama kariya daga shaidanun aljannu masu tafiyawa neman satar ji. Hikima ta uku da yasa aka yi tauraru shine Allah ta'ala ya ce litatafu biha fi zulmatin ne barri wal bahr. Allah ya ce domin ku dinga gane hanya da su. Ka san asali da mutanen da idan kana tafiya cikin sahara baka iya gane inda gabas take ko yamma.
So in dare ya yi, in suka kwanta, suna gane cewa in kana zo ka je Sudan, to wannan tauraron idan kana ta bin shi, in ka yi ta dama da shi, to sai Sudan, in ka yi ta kaza da shi, sai kaza. Sai Allah ya ce to kuma ana gane hanya da tauraro. Wannan hikima guda uku shine yasa aka halicciwa tauraro. Kun gane? Sai Allah ta'ala ya ce zalika, wannan takadiri ne, kaddarawa ne na Allah al'aziz, mabuwayi, sannan al'alim, wanda yake masani ga duk abin da ɗan adam yake aikatawa. Shi yasa manzo Allah sallama ya ja layi, ya ce man ata arrafa aw kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ya je wurin boka ko ɗan duba, ya buga ƙasa, ya zana, ya ce leƙa wannan miyon ka gani, yana leƙa.